To masu bibiyan mu, kamar aka saba, wannan bawan Allah da kuke gani sunan shi Yusuf Muhammad, ya kwashe kwanaki 26 zuwa 27 tun daga Lagos ya taso yana so ya ga Naziru Sarkin Waƙa, mawaƙi a Kano. To abinda ya faru da shi da abubuwan da suka shafe shi za ku ji daga bakin shi, ku ji yaya tafiya ta kasance da kuma dalilinsa na ganin Naziru Sarkin Waƙa.
Na taso ne daga jihar Legas da ƙafa, ina so in Allah yadda in je Kano in ga mai gida Naziru Sarkin Waƙa, shi nake son gani.
To menene dalilin tasowar ka daga Lagos zuwa Kano ganin Naziru Sarkin Waƙa?
Eh to, dalili na shine da zan taso ne daga jihar Adamawa zuwa Kano da ƙafa, sai na ga wannan tafiyan ta yi gajera, zai iya yiwuwa ma in iso har Kano bai ji labari ba, bai sani ba. Amma in na taso daga Lagos, da yake dogon tafiya ne wannan, zai iya yiwuwa ko direbobi a hanya za su na yaɗa ni kafin Allah ya sa in iso. Kuma na yi magana gidan rediyo a Lagos kafin nan taso. Don akwai wata kyamaran da suka bani, suka ce mini riƙe kyamaran nan, duk inda na je za su na kallo na. To rashin bani da babban waya ne, ƙaramin waya ce a wajena. Sai suka ce min to ba damuwa, in tafi duk garin da na je in nemi alfarman mutane masu manyan wayoyi a min bidiyo a garin ana tura. Wannan bidiyon da ake min zai iya zuwa gun shi kafin nan je ya ji labari. To da Allah ya sa na zo nan Kaduna, shine ya ce to bari in nema gidan rediyo a nan Kaduna. Na nema babban gidan rediyo da aka kwatanta min nan, don ina ga tun misalin ƙarfe 11 ina yawokin Kaduna, a kai ni nan, a kai ni nan, sai yanzu dai Allah ya sa dai na gane gidan rediyon.
To yaya tafiyar ta kasance daga Lagos zuwa Kaduna?
Eh to, tafiya dai alhamdulillah, tunda dai har na ga kaina a nan cikin jihar Kaduna, na yi tafiya, na sha wuya, na sha daɗi. Wuyan da na sha shine dai kawai rashin abincin da ban samu a wasu kwanaki biyu da ban ci ba. Amma kuma daɗin tafiyan da ni na sa ma raina, ni na sanya zuciya na, ba wanda ya sa ni.
To kamar wani ƙalubale ka ɗan fuskanta haka na ganin namun daji ko ma'aikata haka?
Eh to, namun daji dai Allah ya kare ni da wannan, Allah ya tsare ni, ko ƙadangare ban ga hanyar nan ba. Amma dai ma'aikata dai akwai inda suka ɗan biyo ni a baya, suka nuna cewa ba su yarda da ni ba, daga ina zuwa ina. Sai na musu bayani cewa daga Lagos zuwa Kano. To sun sa na buɗe jakana sun duba, to da suka duba sai suka tabbata eh lalle sun ga kayan nawa yanayin na mai tafiya, dogon tafiya ne, sai suka yadda, suka ji daɗin haka, har suka ɗan bani abinci ma na ci, suka ɗan min bidiyo dai, har suka ce to in zauna gun sun ɗan huta zuwa na wani lokaci. Na ce musu wallahi alhamdulillah, bari dai in lallaɓa hankali hankali, zuwa wani lokaci zan samu gari a gabana.
Kwana nawa ka ɗauka kana wannan?
Eh to, yau dai ina da kwana 27 daidai a hanya.
To amma iyayenka sun san da wannan tafiyar da 'yan uwanka?
Eh to, 'yan uwana sun san da wannan tafiya, amma kamar mahaifiyata ban ce mata ga inda zan je ba, da yake ina da aboki a Kano ana ce mai Mustapha, muna yawan waya da shi. To sai na ce mata ina so in je Kano gun wani abokina, sai ta ce to Ubangiji Allah ya kiyaye. To tafiyan da ta yi tafiya na kai kwana 10 a hanya, sai na ce ka gaskiya ba amfani ɓoye mata nan da ne, amma bari dai in kira ta in faɗa mata zahiri abin da yake faruwa, ko da wani abu dai ya faru dai. Sai na kira ta, sai na ce faɗa mata ni fa tafiyan nan da na yi gun wani ne nake so in je, na ce mata ina so in je gun Naziru Sarkin Waƙa. To da yake tsohuwa ce ita, sai ta nuna cewa ma waye wannan kuma? Sai na ce wallahi wani ne wanda nake son shi sosai. Sai ta ce to yaushe zan dawo? Sai na ce duk lokacin da Allah ya kai ni lafiya, in Allah ya yarda wannan lokacin zan dawo. Don buƙata na in je, da na je kuma mun haɗu mun gaisa, ya yarda da ni akan cewa lallai ni masoyin shi ne, ya ji daɗin hakan. To in Allah ya yarda ina nan zuwa. Sai ta ce to Ubangijin Allah ya kiyaye. Don ko yanzu kowane bayan kwana ɗaya biyu tana kira, don wani lokaci kan ma ina zuwa gun da ba network, don yanda yake batur na ma ya ɗan mutu, don na caza shi yanzu yanzun nan baya kai min awa 2 zai ɗauke.
To amma abin tambaya a nan, shi me Naziru Sarkin Waƙa yake yi yake burge har ka je kana kai wannan tattakin daga Lagos har kana so ka je Kano ka gan shi?
Eh to, Naziru Sarkin Waƙa abun da ya sa yake burge ni, na farko dai ni masoyin shi ne, ina shi waƙan da yake yi, duk waƙan da zai yi, in dai a ce ko da ta yi daɗi a gun wani ko da ba ta yi ba, ni a guna ina kunna ta sai in ji ta min daɗi. Sai na ɗauke shi ma kamar ba zai taɓa yin waƙa mara daɗi ba. Kawai ni haka ma yanzu na ɗauke shi, duk waƙan da ya yi sai in ji waƙa ce wanda take min daɗi ne a guna.
Yanzu kamin ka ƙarasa, wani saƙo kake so ka tura mashi kamin ya ganka?
Saƙon da nake so in tura mai, Ubangijin Allah ya bashi tsawon rai, Ubangijin Allah ƙara mai ilimin yin waƙan da zai ƙere kowa a ƙasan nan.
Yanzu Yanzu za ka iya rera mana wasu daga cikin waƙoƙin shi da kake so?
Kowa. Eh to, ni gaskiya dai ai kuna jin harshe na kun san cewa.
Eh, ko yaya ne mu ji in akwai waƙa da kake so.
Eh to. Eh to, akwai waƙan shin da nake so gaskiya wanda yake faɗa mun je Nijar mun dawo har ma tsaraba mun kawo, waƙan da ya ma Sarkin Mubi ɗa dalin Mubi.
To kaɗan muna baiti.
To kuma to a cikin nashi ko kuma nawa daban?
Nashi shi ne. Ka mai waƙa shi Naziru?
A ni ban mai waƙa ba.
To cikin waƙoƙin da yake yi ɗan muna guda ɗaya.
To kuma akwai waƙan da ya ma Mudassir a Prazas, wannan waƙan ma kusan ma duk inda zan zauna in kunna abun ji to ita nake ji, don yana Babban abun da yake burge ni shi da kanshi yake cewa ai Naziru kawai sarki, sarkin sarakunan da ya zan sha kallo, wannan kalman ita kaɗai ta mamaye ni.
Rera muna mu ji. To ka muna baiti ɗaya ko biyu ne muke so.
Ita kaɗai. Hausan na mai gida idan har nace zan yi za ku min dariya ne, Hausan na ba har can can ba ne, amma dai kawai dai kuma karan kanku dai ku yadda cewa ni ina yin Naziru. Don ka ga inda kafa na ɗin nan, wallahi na rantse da girman Allah a cikin Oyo idan nan cinya na ba kumbura ta ba shege nake, wannan igiyan wando na ɗin nan ita na sa na ɗaure cinya na. Haka kafa na idan ta miƙe haka ba ta lungucewa, idan ta lungushe ba ta miƙewa haka, amma da na sa igiyan nan na ɗaure sai nake tafiya haka ina tuttura ta haka, na rantse da ya Rasulullahi.
Kana da aure?
Eh to, ba ni da aure, ina da niyan yi da in Allah ya yarda.
Sana'a me kake yi?
Eh to, a Lagos can dai ina zama wani shago, to sai dai shagon ba na ba ne, wani mai gidana ne.
Sana'a
Sana'a haka shago provision hakan nan, irin su Omo, biskin makamanci hakan nan dai irin su nake yi a can Lagos.
Wannan dai fiye da kuka ji al'umma, ko in ce wannan bidiyo naka ne Naziru Sarkin Waƙa, yanzu dai yana nan Kaduna ne. To idan ya ƙaraso Kano to za mu ga yadda abin ya kasance. Allah ya ci gaba da saka muna soyayya juna. Muna godiya. Sai mu ce Allah ya tsare hanya, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amin.
Sai kuma mai gida ina nan zuwa in Allah yadda nan da sati 1 zuwa 2, duk da cewa dai na ɗan gaji yanzu tafiyan bana yin ta yanda ɗauko ta daga farko. Yanzu da na ɗan tafi kaɗan ina ɗan hutawa ne, amma in Allah yadda nan da sati 2 dai ina nan zuwa in Allah yadda. Ina ma fata alkhairi, ina gaishe ka Ɗawisu, Ɗawisu ina gaishe ka mai gida, godiya nake, Allah saka da alheri.
Mun gode, Allah ya tsare, yawa.
Na gode sosai. Amin summa amin. Amin.